Tofa turƙashi! Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta fito da makamin da ya tsorata Turawa, ƙasar Amurka da ma dukkan ƙasashe. A yau dai Iran ta ƙaddamar da sabon makaminta, inda ta ce babu wani makami da ba zai kakkaɓo shi ba. Jinjina ga Abdurrahman Tchiani kan al'amura da suke kaiwa suke komowa akan batun cimaka da kuma tsinuwa zuwa ga siyasar Najeriya, duk dai ta bakin Ali Suwaga akan wannan al'amari. Masu sauraro, sai ku gyara zama ku biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin sauraron jawaban Malam Ali Suwaga kan al'amura da dama, musamman ma akan batun shugabancin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, Janar Darme Abdurrahman Tchiani, bayan samar da cimaka a jamhuriyar Nijar da kuma ƙoƙarin kyautatawa al'ummar jamhuriyar Nijar da kuma ƙoƙarin girka sabuwar jamhuriya saɓanin Najeriya. Lamarin dai sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Masu sauraro, ga dai Ali Suwagan, sai ai sauraro lafiya.
Jiya ne aka so aka wa jamhuriyar musulunci hari, yau kuma jamhuriyar musulunci ta fito musu da makamin da kuma ta fito musu da makamin da ya ƙara rikita turawan nan. Inda wannan makamin ta fito da shi ne kuma ta sanar da cewa bayan kariya da wannan makamin yake kariya, idan an jeho abu, komin girman abu, kowane irin jirgin sama ne, kowane irin jirgin sama ko kuma wani jirgin yaƙi ne wanda ake ji da shi, ko kuma makamin da ake ji da shi, wannan makamin da jamhuriyar musulunci ta fitar da shi yau, ta ce zai tare wannan makamin, zai lalata shi, kuma sannan za ta iya harba shi ko ina a faɗin duniyar nan kuma ya je ya yi ɓanna. Kuma a cikin 'yan dakwanni, a cikin 'yan awanni, ko kuma ce a cikin 'yan daƙuƙoƙi zai tafiya. Bata bambance ta faɗi iya matakin gudunsa ba, bata faɗi iya matakin gudunsa ba, amma ta ce babu inda ba za ta tura wannan makamin ya shiga a faɗin duniya ba, babu shi. In ba ku manta ba, jiya mun gaya muku inda Abbas Raji ya fito yana cewa suna da missile ɗin da zai tafi gidan kowa, gidan kowa zai shiga. To fa gafa makamin nan inda ta ce a duniyan nan babu inda ba zai shiga ba, kuma sannan babu makamin da ba zai kare ba. Wannan fa yau ɗin nan ta fito da shi, wanda fitowar wannan makamin kadai ya rigizar, ya ƙara girgiza American, ta ƙara girgiza, ba ma American kadai ba, yankin Europe gabaki ɗaya, barantana kuma munafukan ƙasashen Larabawan nan. Saboda haka sai dai a ci gaba da addu'a kawai. Jamhuriyar musulunci sai dai Allah, sai dai Allah, kuma haka za ta yi ta haka za ta yi ta musu. Shi yasa wani lokaci daga naga Iran ta fitar da wani babban makami ta yi gwade shi, sai in ce to ta hango wani shirin da aka yi mata kenan, shine ta ruguza shi. Dan ni yanzu ina ganin jamhuriyar musulunci ta yi wani gwadi, ta yi wani gudun makamin da ya wuce tunani ko, to ka tabbatar da cewa akwai wani makirci da ta hango za a yi mata, ko yau ko da daddaren nan ko kuma goben nan, ko kuma an gama shirin shi, an gama shirin shi, sannan kawai sai ta yi gwadin makami guda ɗaya. Su kuma daga sun ga wannan makamin sai su janye su ce in fa mun kai babu nasara. Amma ni a bisa shawara da jamhuriyar musulunci za ta ƙare saboda ta musu duka ɗauka, ta daina gwadin makaman nan kawai, ta bari su ɗan jarraba, sai ta yi musu irin abin da ta yi musu a yaƙin kwana 12, sai mu tabbatar da cewa sai su gane kuransu, sai ma su daina irin wannan abubuwa. Saboda haka Ubangiji Allah haɗa kawunan kan musulmin duniya gabaki ɗaya. Allah nuna mana munafukan musulmai a bata kansu. Alhamdulillah jama'a. Jamhuriyar Nijar a shekaran jiya jiya ta fitar da wasu manya-manyan katafaren ekoki na gonaki na gurare daban-daban wanda aka kirkire su a cikin ƙasar Nijar kenan. Amma jama'a, kun san abin da zai baku mamaki? Wa'annan ekokin shinkafar da na dawa da na masara da kuma na sauran kayayyakin abinci wanda aka fitar da bidiyoyinsu, wanda already dalilin fitarsu har kayayyakin abinci ya fara yin sauƙi a Nijar kenan. Jama'a, wannan gonakin da kuke gani fa ba fa damuna ba ce, barantana a ce ruwan damuna ne ya yi kyau gonaki suka yi kyau. Kuma sannan ba ruwan kogi ba ne mai zuwa ya wuce, barantana a ce kogi ne ya zo aka yi amfani da shi aka yi lambu-lambu, aka cire na shinkafa da na waye da na waye, ba shi ba ne. Kuma barantana a ce ba wai kuma ruwan fadama ba ne ya zo ya kwanta a wani jejin aka yi amfani da shi aka yi fidda gonakai aka fidda shi. Kuma sannan ba borehole borehole aka tada aka yi amfani da wutan NEPA aka jawo ruwa aka girka wa'annan gonakin, duk babu ɗaya. Jama'a, wannan fa gonakin da kuke gani, a shekarun baya fa cewa ake yi wannan guraren ba za su yi noma ba. Hamada ne, cikin rairayi ne.
Cikin rairayi ne, ba a ma tunanin cewa akwai ruwan sama zai zo wannan gurin, saboda zunzurutun ma ba a ma noma, kuma ƙauyuka ne ba su ma san noma ba. Ba abin da suka sani illa iyaka mutum ya ɗan tafi, in matashi ne ya tsallaka ya tafi Libya ko kuma ya shigo ya tafi wasu ƙasashen neman kuɗi. An riga an kashe wajen, ga wurin noman, amma saboda me? An riga an kashe shi. Amma dalilin wannan zuwa gwamnati ta mulkin soja, wato ta Baba Cani, ta zo da wani tsari na daban wanda aka je aka yi amfani da solar panel na solar. Panel na sola ne aka zo aka dinga girke shi dubunnai, wani gurin 100,000, 20,000, 30,000. Haka za a je a samu hamada cikin jeji kawai, a je a shimfiɗa shi, a zo a tona borehole na ruwa. Wannan ruwan da yake fitowa a shine aka zo aka zana iyakoki na gonakai, wanda kuna gani gashi nan already an fara fitar da shinkafa, an fara fitar da abubuwa. Ba fa ruwan sama ba ne ko ruwan hamada ko kuma wani ba, a sola dai. Wannan zafin ranar da ake rainawa, wannan zafin ranar da ake rainawa, da wannan dajin da ake cewa ko an shuka abu ba zai fito ba, to yau gashi nan, fi sabilillah, in ka gani abin sai ya baka mamaki. Kai zaka ce a tsakiyar damuna cikin watan August muke, kai zaka ce a cikin marka marka muke. To yanzu dan girman Allah, wannan ƙasar ta samu shekara 5, na san a noman da aka yi da wannan solan na wannan shekarar, na san a yanzu haka ana ƙoƙarin a linka hudun shi ko biyar ɗin shi ko 10 shi ko 20 ɗin shi. Kuma haka wata shekara haka za a linka, sai ta kai ta kawo. Kuma gata da faɗin ƙasa, gata da faɗin ƙasa. Ni na tabbatar da cewa idan Nijar ta tafi da wannan tsarin na sola na panel ɗin nan, na panel na sola ɗin nan, ta tafi da tsarinsa iya tsawon Nijar, wallahi abincin da za a cire Nijar ya fi ƙarfin a Nijar ta cinye shi, ko kuma maƙotan Nijar su cinye shi, ko kuma wasu ƙasashe da suke bakin boda da Nijar na Afirka su cinye wannan abincin. An fi ƙarfin wannan wallahi. Sai kun ga ana safarar shi, ana kai shi ƙasashe da dama, wanda za mu iya tunanin cewa waɗanda suke tafiya wasu ƙasashen neman kuɗi, sai kaga ana dawo da su, ana ba su aiki a cikin gida Nijar, kamar yadda Burkina Faso suke yi a yanzu, kamar yadda Burkina Faso suke yi a yanzu. Wannan fa lokacin siyasa ba a yi shi ba fa. Lokacin siyasa ba a fa kawo shi ba fa, sai dai a zo a ce an taimaka muku da taki, sai dai a ce abin da yake faruwa a Najeriya. Jama'a, duk me ya kawo wannan abin? Zaman lafiya, zaman lafiya. To yau mu ga mu a Najeriya, ba a ba mu fikiran mu je mu so solan ba. Kuma a yanzu magana nake maka fa, a yanzu da gwamnatin Nijar za ta ba wasu masu kuɗi kwangilar cewa su zo su girke panel panel a manyan jejikan Nijar, su dinga fidda eka eka ana yin noman abinci, wallahi Allah kaɗai san irin 'yan kasuwan da za su dinga bi ƙasashe suna zuwa suna ɗauko, suna amfani da sola, ana amfani da shi ana yin gonaki. Duka wannan damar fa ba fa a mulkin siyasa aka same shi ba, a mulkin soja aka same shi. To idan ka zo Najeriya, ga mu da mulkin siyasa, gashi ci gaba dai ana gani, zafin ranar muna da shi, wajen noman muna da shi, muna da masu kuɗin da za su je su ɗauko mana sola ɗin a jeji, tsakiyar jeji, a shimfiɗa shi, a ware wani gagarumin jeji, a zo a shimfiɗa shi, a yi ta noma kamar yadda kaga wannan. Amma wallahi ba za a yi shi ba, 'yan ta'adda sun hana. Ko ka yi shi, sai an zo an lalata shi, an kore ka. Kai asali ma ƙauyukan naku za a zo a dinga taruwa, noman da za ka yi da hannunka ma da kai da taki ɗin ci da ƙarfi, wanda an riga an wuce da wannan lokacin, yanzu baka isa ka yi shi ba. A daidai lokacin da su kuma suke gina ƙasarsu, albarka tana ta ƙara shigowa ƙasarsu, mu kuma a daidai wannan lokacin yunwa da rashin noma da tada ƙauyuka yake ta ƙara damun mu, kuma wai ana mulkin siyasa. Idan kaga 'yan siyasa sun maka kyauta, sai dai a ce maka an baka taki kyauta, an baka taki, amma ba za ka ga wani ɗan siyasa ya ware wani katafaren jeji ya shimfiɗa panel na sola saboda 20,000 ko 100,000, ya samu wani mahaukacin jeji ya zagaye shi ya ce, "Talakawa, ku zo in yanka muku okoki." Babu wannan. In ma yayi, ga 'yan bandit ba za su bari ba. Allah tsine wa mulkin siyasa, wallahi kun zalunce mu. Gashi nan a yanzu, gashi nan an hana noman, bayan an hana noman kuma ana bi ana kashe mutanen, bayan ana bi ana kashe mutanen kuma sannan nan gaba birnin ma sai abincin ya zo ya gagare ku. Amma ku duba ƙasashen da suka ci gaba, dan Allah ku duba ƙasashen da suka ci gaba ka gani. Wannan fa a shekarun baya duk babu wannan abin. Yanzu wannan fikirar ta sola da aka fito da ita ɗin nan, kana ga an samu shekara 3 nan gaba Nijar sai ka rasa ma filin da zaka ajiya. Duk da dai na tabbatar da Afirka babu ƙasa mai kamar ita, wallahi sai ka rasa filin da zaka wannan, in dai za a ci gaba da wannan tsarin. Abinci kuma da arziki, ko iya wannan kaɗai, banda manta da gold ɗinta da uranium ɗinta.
Banda shi, iya wannan tsarin kaɗai ta zo ta ce shi za ta yi, wallahi ta isa ta riƙe ƙasarta, ta riƙe 'yan ƙasarta, kuma ta ciyar da wasu ƙasashen da suke kusa da ita. To Ubangiji Allah ya ƙara muki arziki, Allah ya kawo muku zaman lafiya. Duk masu neman ku da sharri, Ubangiji Allah ya kawo muku ƙarshen su. Mu kuma da aka samu cikin fitina, Allah ya kawo mana ƙarshen wa'annan azzaluman.
To, Allahumma amin. Ilahu jalla mai duka ya kawo mana ƙarshen siyasa a Najeriya da 'yan siyasar baki ɗaya wanda ba sa son ci gaban al'ummar Najeriya, wanda burinsu su sace kuɗaɗen al'ummar Najeriya, burinsu su kai 'ya'yansu ƙasashen ƙetare domin karatu ingantacce, burinsu su kai iyalansu asibitoci na ƙasashen ƙetare domin inganta lafiyarsu, burinsu su ci maka ta ƙasashen ƙetare domin gina jikinsu da kuma gina gangar jikinsu da ƙwaƙwalansu. Duk wannan shine buri na 'yan siyasar Najeriya. Burinsu shine su ga su ne a sama, talaka na shan wuya a kodayaushe. To muna fata Allah ya kawo mana ƙarshen su, saɓanin gwamnatin Nijar, wadda a yanzu haka dai duk Afirka ba wata gwamnati da ake tururuwa ake yabo kamar wannan gwamnati mai albarka ta Jamhuriyar Nijar, tare da shugabancin Mali da kuma Burkina Faso. Wayannan 'yan uku dai magana ake ta ci gaba mai ɗorewa, wanda suka ɗauko turbar kawo ƙasashensu gaci. Kamar yadda dai muka ji, Ali Suwaga ya yabi shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Janar Darme Abdurrahman Tchiani, a bisa wannan ayyuka da ya ɗauko na gari domin magance matsalar cimaka a faɗin Jamhuriyar Nijar baki ɗaya. Malam Ali Suwaga ya yi batutuwa da dama tare da yabo akan wannan jagoranci da kuma yunƙuri da kuma ƙoƙari wanda shugaban ƙasar kenan yana yi. Kar ku manta, masu sauraro, ko a cikin wannan kafa ta mai albarka, cikin wannan mako El Abubakar tare da Muhammad Ataka a cikin shirin Filin Tokaji sun maganta kuma sun baɗi filla-filla irin abin da yake akwai, irin farashi na kowane bakko, kamar yadda Muhammad Ataka ya bayyana kan irin yadda aka samu sauƙin farashi da kuma yadda yanzu ya sauko domin al'umma kowa ya je ya siya. Lamarin da ya kai inda ya kai a Jamhuriyar Nijar, hakika sai dai hamdala tare da godiya ga Allah Maɗaukaki mai kowa mai komai. Ilahu jalla mai duka, ka ƙara dafawa ka rufe asiri a cikin wannan tafiya ta gwamnatin Janar Darme Abdurrahman Tchiani, ka ƙarfafa wannan mulki, ka kuma taimaki wannan mulki, albarka Annabi da Alkur'ani. Masu sauraro, za mu so mu ji comment ɗinku, tsokacin ku ko wani rahoto da kuke ɗauke da shi cikin wannan kafa ta mai albarka ta Hausar Mu TV. Da wannan zan ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar Mu TV, sai mun ji daga gare.